Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa birnin Geneva na ƙasar Switzerland domin halartar zagaye na biyu na tattaunawar nukiliya tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka, a wani yunƙuri na rage tashin hankali da kuma kaucewa yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin Amurka da Iran ɗin. Tuni dai Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Iran ɗin, ya isa birnin Geneva, kuma taron tuntuni yakan kama har kuma an kusan kammala shi. Zuwan na Abbas Araghchi ya zo daidai da lokacin da jagoran kolin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gargaɗin cewa duk wata arangama ta soji tsakanin Iran da Amurka na iya rikidewa zuwa rikicin da zai shafi ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya ko ya ma shafi duniya baki ɗaya. Araghchi dai, wanda yake ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin, ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa tuntuni ya isa birnin Geneva kuma taro ya kankama. A bayanin da ya ce yana ɗauke da sabbin dabaru domin cimma yarjejeniya mai adalci da daidaito, yana mai jaddada cewa miƙa waya ga barazana baya cikin abin da za su amince da shi. Iran dai da Amurka sun koma teburin sulhu a farkon wannan wata bayan wani lokaci na dakatar da shawarwari, lamarin da ya zo tare da karuwar tura sojojin Amurka da jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, musamman Tekun Fasha wanda ya yi iyaka da ƙasar Iran. Rahotanni sun ce Amurka ta aike da jirgin ruwan yaƙi mai ɗauke da jiragen sama karo na biyu, yayin da ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙoƙarin shiga tsakani domin hana ɓarkewar wani sabon yaƙi. A ranar Litinin dai da ta gabata, Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen ƙasar Iran, ya gana da shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Rafael Grossi, inda ya bayyana cewa ɓangarorin biyu na Iran da Amurka za su yi zuzzurfar tattaunawa ta fasaha kan shirin nukiliyar Iran ɗin a birnin na Geneva. Hukumar da mai kula da harkokin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya na neman damar duba manyan cibiyoyin nukiliyar Iran da aka kai wa hare-hare a baya. Lamarin da Iran ɗin ta ce yana buƙatar bin ƙa'idoji na musamman saboda yiwuwar haɗarin yaɗuwar sinadaran radiation mai lalata jikin ɗan adam. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya ce matsayar Amurka na fara nuna sauyi zuwa abin da ya kira matsayi mai ma'ana dangane da shirin nukiliyar Iran. Sai dai kuma ya sake sukar shugaban hukumar kula da tasarrafin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya saboda rashin Allah wadai da hare-haren da aka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran wanda Amurka da Isra'ila suka kai cikin shekarar da ta wuce. Ana sa ran Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Iran ɗin, zai kuma gana da ministan harkokin wajen Oman, Badr bin Hamad Al-Busaidi, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani a zagayen farko na tattaunawar Amurka da Iran ɗin wanda ya gudana sati 2 da ya wuce a birnin Muscat na ƙasar ta Oman. Daga Iran kuma, wakilan labarai sun ce ƙasar ta Iran na nuna shirinta na yin wasu manyan rangwame, ciki har da rage matakin arzikin uranium wanda take amfani da shi domin samar da makamanta na nukiliya na ƙare dangi, da kuma buɗe cibiyoyinta ga cikakken binciken ƙasa da ƙasa. Sai dai duk da wannan sassauci a fannin diplomasiya, rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran, wato rundunar sojoji kafaffiya ta IRGC, ta fara atisayen soji a yankin Tekun Fasha da mashigar ruwa ta Hormuz, duk dai a shirinta na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kafafen yada labaran Iran sun ce atisayen mai taken "Smart Control of the Strait of Hormuz", wato salo na iyawa domin riƙe iko da wannan mashiga ta Hormuz, na gwada shirin rundunar wato ruwan sojojin Iran wajen kare mashigar ruwa mai muhimmanci ga safarar man fetur a duniya. A nata ɓangaren, Amurka ta nuna taka tsantsan game da yiwuwar cimma yarjejeniya cikin sauƙi, inda sakataren harkokin wajen ƙasar ta Amurka, wato Marco Rubio, ya ce tattaunawar za ta kasance mai wahala. Rubio ya bayyana cewa akwai damar diplomasiya, amma yana gargaɗin cewa ba za a wuce gona da iri wajen hasashen sakamako ba, domin batutuwan da ake tattaunawa na da sarƙaƙiya. Amurka na son faɗaɗa tattaunawarta Ta haɗa da shirin makamai masu linzami na Iran da kuma goyon bayan ƙungiyoyin makamai irin su Hezbollah da ƙungiyoyi na Houthi a yankin Gabas ta Tsakiya. Batutuwan da Iran ta ce ba za su shiga cikin shawarwari ba, domin waɗannan ƙungiyoyi ƙawayenta ne kuma suna da matuƙar muhimmanci a harkokinta na hulɗar ƙasa da ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya kuma bayyana cewa sauyin gwamnati a Iran zai iya zama mafita mafi alheri, yana mai cewa an tura ƙarin jiragen yaƙi ne domin kasancewa cikin shiri idan ba a cimma yarjejeniya tsakanin Iran ɗin da Amurka ba. Iran ta yi alƙawarin cewa za ta mayar da martani kan duk wani hari da aka kai mata, tana mai gargaɗin cewa cibiyoyin sojin Amurka da ke yankin za su iya zama makasudin hare-hare idan rikici ya ɓarke. A cikin gida kuwa, 'yan majalisar ƙasar dokokin ƙasar Iran masu ra'ayin riƙau sun gargaɗi gwamnati da kada ta bayar da rangwame da zai shafi tsaron ƙasar ta Iran ko ikon mallakar fasahar nukiliyar ta. Tattaunawar da ake yi yanzu a Geneva, babban birnin ƙasar Switzerland, wadda take gudana, to tana gudana daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya a Turai kan batun yaƙin Ukraine da kuma batun yankin Greenland, wanda Amurka take neman ƙwacewa daga hannun ƙasar Denmark, wadda take ƙasa ce ta Turawa kuma take cikin rukunin ƙasashe na ƙungiyar Tarayyar Turai. Amma har yanzu babu wata alamar samun gagaruwar nasara cikin gaggawa a waɗannan rikice-rikice na ƙasa da ƙasa.